Yanzu takuta ma ta fi sallah gaskiya, kowa da kowa, sai dai ɗaiɗaiku gaskiya su ne gaskiya ba sa fitowa, amma mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko, ko za mu iya jin sunan malama?
To, ni suna na Sayyida Sa'idat Mukhtar Kabir.
Malama Sayyida Salihat Mukhtar Kabir, daga wanne gari kenan?
Kano, a Kano ne.
To masha Allah, ko za ki iya faɗa mana hadafi na ita wannan fitowa da kuka yi?
To, mun fito ne domin taya al'umman musulmai wannan rana mai tarin albarka ta haihuwar fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
To masha Allah, a wannan fitowa da kai mun gan ku mazan ku da matan ku da yara manya da ƙanana. To amma duk da haka zan iya cewa iya ku kaɗai ne 'yan Shi'a kuka samu wannan fito, ko a ku fito ne tare da kafatanin al'umman gari?
A iyakacin mu yan uwa ne muka fito, domin su sai ranar takuta suke fitowa, irin yan gari haka. Mu muna fitowa ne 12 ga wata muke fitowa.
Idan na fahimta, kowanne fitowansu daban-daban suke yin tasu.
Oh eh.
To masha Allah, amma akwai wanda zaki ji suna sukan maulidi da sauransu, wani irin jan hankali zaki yi a kansu?
To, zan ja musu hankali akan ko fahimta ne ba su yi ba ko kuma menene, to ba na ce ba. Amma dai da yawa mutane yanzu duk an gane. A da yan garin yawanci su ma ba wasu ba kowa ne yake fitowa ba, amma yanzu kowa da kowa in ya zamanta ma ranar takuta, yanzu takuta ma ta fi sallah gaskiya, kowa da kowa, sai dai ɗaiɗaiku gaskiya su ne gaskiya ba sa fitowa, amma mu dai gaskiya ana fitowa sosai.
Masha Allah, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A ku ci gaba da kasancewa da SC Press TV, tashar Maulati Sayyida Zainab, domin kawo muku rahotannin yadda maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam na yankin Kano yake gudana a wannan rana mai albarka. Assalamu alaikum.